Ya ambata cewa a mai girma sarkin yaƙin Binji yana nan tare da mu, kamar yadda na ambata tun ɗazu. A Honorable Tukur Umar Binji, ɗan majalisa ta dokokin jihar Sokoto, na tare da mu da sauran jama'a girma da arziki. Allah ya ma rayuwa albarka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Masha Allah, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai yin abin da ya so a inda ya so, lokacin da ya so. Allah madaukin sarki ya haɗa mu a wannan rana, wato ta Talata, 17 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya kuma shine 5 ga watan 4, watan 5 ko? 5 ga watan 5, miladiya 2026. Mun haɗu a wannan gari na Binji domin gabatar da abun da aka san wannan ƙungiya da shi tun lokacin da aka kafa ta har yanzu, shine shiga lungu da saƙo domin kiran mutane zuwa ga bauta ma Allah shi kadai, zuwa ga a tsintsanta bauta ga Allah, kuma ya ƙoƙari duk abun da za a yi shi a yi shi bisa koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, a wannan rana yanzu ga mu a cikin garin Binji, kuma malamai sun gabatar da wa'azi, duk da yake ba lokaci akwai ba, na ga abin kaman taɓa ka lasa ne. To alhamdulillah, abin da malumma suka faɗi, muna fatan Allah Ubangiji ya saka wani alkhairi, mu kuma da muka saurara Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kamar yadda mai gidanmu sakataren musamman malamai ce aya guda zai karanta, to ni ma Allah ramma sai ka karanto mai aya ɗaya, Suratul Baqara, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah madaukin sarki ce masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, abin da misalin waɗanda ke ciyar da dukiyarsu a cikin hanyar Allah, ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila, kamar ƙwaya ce wadda ta tsirar da zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya akwai ƙwaya 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana lillinka ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim, Allah mai lawanci ne ko masani. A ƙarƙashin wannan aya za mu yi magana akan abun da muhimmancin ciyar da dukiya wajen yada addinin Allah. Mun sani sadaka ta kasu gida biyu. Akwai sadaka wadda za ka ɗauka ka ba wani wanda ya cancanci a bashi wannan sadaka. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhasanatu bi ashri amsalha. A lokacin da ka bayar da sadaka ga wanda ya cancance ta, yanzu akwai ikhlasi, to Allah zai linka maka 10 so 10.
Ma'ana ka ɗauki wani bawan Allah wanda yake mabukaci ne, ka bashi naira 1000 sadaka saboda Allah, sai Allah ya lullunka ma har zuwa misali 10,000. To akwai sadaka wadda ake kira sadakatun jariyatun. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ce, "Iza mata Ibnu Adam inqata'a amalu." Idan ɗan adam ya mutu, duka aikinsa gaba ɗaya ya yanke, sai ababe guda uku, illa min salasin, sai ababe guda uku. Sadakatin jariyatin ko, wato sadaka wadda ke gudana daga cikin uku ɗin nan. Wannan akan wannan gaba za mu magana. Wato duk lokacin da mutum ya mutu, to duka ayyukan da ya na sadakoki, sadaka guda ce zai ci gaba da cin gajiyar ta bayan ya rasu, ita ce sadakatun jariyatun, wato sadaka wadda ke gudana. Wace ce sadaka wadda ke gudana? Ita ce sadakar da ka ɗauka aka je aka yi wani aiki wanda al'umma za su ci gaba da amfana da wannan aikin. La'alla ka ɗauka ka bayar aka ƙara aka gina masallaci, aka haƙa rijiya inda bayin Allah ke sha ruwa, aka dasa itatuwa ana shan inuwa da 'ya'yansu, duk dai wani aka gina makaranta, aka ɗauki nauyin malamai, aka tura wasu, aka yi sponsoring suka je suka yi karatu addini domin su zo su ci gaba da koyarwa da ire-iren wa'annan. To wannan shi ake kira sadakatin jariya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya mutu aikinsa ya yanke sai ga ababen na uku: akwai wannan sadakatin jariya, ko ilimi wanda ya watsa ana amfani da shi, ko Allah ya sa ya bar ɗa na kirki wanda ke masa addu'a. A ƙarƙashin wannan, ita sadakatun jariya irin ta ce Allah madaukin sarki ke magana a nan, masalul ladzina yunfiquna amwalahum. A lokacin da ka ba da ɗaya, Allah zai lullunka ma zuwa 700. Ma'ana lunki karo farko 700. Domin me? Abin da ce masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila. Alhamdulillah, yankin manoma muke. An san lokacin da zaka shuka ƙwaya ɗaya, la'alla ƙwayar gero ce, ƙwayar dawa ce, ƙwayar maiwa ce, ƙwayar shinkafa ce, a lokacin da ta fito za ka ga ta yi rassa ta haihu, in dai wurin mai kyau ne. To tana iya ta yi rassa har guda bakwai. To wannan ko ne zai fitar da zangarniya, ko wace zangarniya ce akwai ƙwara 100, idan ka lissa ƙwara 100 so bakwai su ne ƙwara 700. To lokacin da ka ba da abu ɗaya domin Allah, mafi ƙanƙanci linka wadda Allah zai maka, zai linka maka zuwa 700. To sai Allah bai tsaya nan ba, ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana lillinkawa ga wanda ya so lillinka ma. Bayan 700 ɗin ma, idan Allah ga dama sai ya ta lillinka ma, ya ta lillinka, ya ta lillinkawa ila adha'afin kasiratin, zuwa lillinki, linkin ba linki masu yawa. Akwai ayoyin da suka yi magana akan wannan, amma ba mu da lokaci, balle in ce Allah mai zubo mu da su. Sannan Allah ce wallahu wasi'un, Allah mayalwanci na, yana da abun da ke ta lillinka mutane, sannan kuma alimun, ya san wanda ya dace da lillinka masa. To a ƙarƙashin wannan, kamar yadda magabata suka ambata, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau, hafizahullah, shekaru da dama sun bullo da neman tallafin fatun layya domin a sa su cikin sadakar jariya. Na sha ambata, duk wanda ya cire kuɗi misali 200,000, 250,000, 300,000 ya sai rago, fatan nan ba komai cewa a kuɗin rago. Sannan abin da za mu diba, ƙolin dai abin da za ka yi da fatan, ko dai wani ɗan uwa ko toba shi ya zo ya ɗauki fatan ya tafi da ita, ko shi wanda ya gyara ma rago ya tafi da fatan, ko wannan wanka ya zo ya ɗauka, ko kuma ka ɗauka ka ce a kai ma liman ko a kai mallam wani. To duk yadda an kai, in dai an bayar don Allah, Allah zai ba da lada. To amma za ka ce to ga inda za ka sa fatan nan, a yi ta lullunka maka lada. Yanzu sakataren majalisar malamai Dr. Abdullahi Yunus ya ambata mana irin abubuwan da ƙungiyar Izala ke gudanar da wannan fatan. To ashe ku a ce akwai fata ka cikin ginin masallaci wanda kai dubban mutane ke sallah cikin wannan masallacin. Mun san cewa duk wanda ya aikata alkhairi, yanzu duk wanda yake lokacin fara ba da fatar ga ya bayar da fatarsa tun lokacin da aka kammala ginin masallacin na Abuja, in mutum nawa suka yi sallah a cikin wannan masallacin, duk ladar da aka ba su kai ma sai an ba ka kamar ta. Kana nan Binji, mutane na ci al'umma suna sallah Abuja, su yi hamsu salawati, su yi juma'a, a rubuta musu lada, kai ma a tattara ladar su gaba ɗaya a baka sanadiyar fatar ragon layyanka da ka bayar. Jama'a, wannan akwai falala ko babu? Ga Manara TV nan da sauran wa'anga da abu sakataren musa malamai ambata, wanda yake yanzu da muke wannan karatun baka san iya inda ake kallon sa da sauraron sa a cikin duniya. Wanda yake duk wanda ya saurari wannan karatun, ya amfani da wannan karatun, duk ladar da ya samu, kai da yake da kuɗin fatarka a cikin ɗaukar nauyin wannan abubuwan, kai ma za ka samu wannan lada ɗin nan. Don haka wannan nike kira ya ku yan uwa musulmi. Alhamdulillah, ga mai girma sarki yaƙin Binji zaune, kuma ga ɗan majalisar jiha na Binji ga su zaune.
Muna fatar wannan sallah Binji za ta doke Illela. Ran da mun ka fara neman fata a jihar Sokoto, ko yaushe Illela ta ɗaya, Illela ta ɗaya, Illela, Illela. Bana Binji za ku ɗauka wansa? Ayya, mai girma sarkin yaƙi, muna fatar da fatun gidanka da majalisarka da hakimanka da ke anguwan da garuruwa duk su tattara fata su a ba ƙungiyar Izala, domin a hannun ta ga ƙungiyar jiha, a hannun ta ga ainihin ƙungiya ta ƙasa. Mai girma ɗan majalisa, muna fatar har da sauran kansaloli duka da ciyamomi na local government da sauran duk 'yan siyasan Binji local government, ɗan majalisa, a amso fatan su a kama ƙungiyar Izala domin a samu wannan. Har da makiyaya su ko. Don haka ina fatar insha Allah sanadiyar wannan wa'azin da aka yi yau, Binji za ta zo da ita da Illela, sai mun dai gani ta kwana, ba za mu yanke hukunci ba. Don haka bayan fata akwai saura, sakatare, akwai receipt. Bayan fata akwai receipt ɗin da aka fito da ita, wanda yake wani bai da abin da yake layya, to shi ma kada tsere masa. Ga receipt nan, ka yanka gwargwadon abin da kake da iko, tun daga naira 100 har zuwa miliyan 100. Ka yanka mana sai duka a haɗa. Wani ya yi layyan, ya ba da fatun, ya ba da tasa, ya ba da ta matansa, ya ba da na yayansa, ya ba da na yaransa, ya ba da na kowa. Ya ce kai, receipt na kawo yin komin ta 100,000. Kaga duka nuru ala nurin. Don haka muna fatar insha Allahu Binji a wannan karon za ku yi iya ƙoƙarin ku tabbatar da cewa an samu fata sosai, wanda yake mun sani cewa wallahi dai nan dai ba cin fata muke ba. Don da wuya ka samu wanda sai ya babbake fata ya ce ko dai sadaka ake da ita, ko kuma ne ya ɗauka ko ba da son ka ba, don mun san yadda ya zama wanda yake. Don haka muna fatar ga wannan
Ko masallatai ma yanzu an ba kai fata.
To an baka.
Carpet ne da shehu.
To ka gani, balle a ci a galibi za a yi. Yanzu ma shi ma liman ai ba bisa galibi yake zama ya ba da karatu ba.
Bisa carpet.
Bisa carpet yake zama. Don haka muna fatar dai wannan fatan na Binji local government gaba ɗaya, ga Tangaza nan ina gani local government ɗin mu. A don ina son Tangaza a ce to ta abun nan, ga Silame nan, ga Kware nan, ga sauran ƙananan hukumomi, muna kira gare ku cewa kowa ya iya wayansa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi kenan, ɗaya daga cikin sanannun malamanmu a wannan tafiya ta wannan ƙungiya jihar Sokoto, kuma lecturer a Shehu Shagari College of Education. Allah albarkaci rayuwa. Mun ji ya zazafa game da muhimmi dama aikin alkhairi, an ce fastabiqul khairat, ku yi gaugawa zuwa ga aikin alkhairi, ku yi rigange. An sanar da ni cewa akwai wakilin executive chairman Binji Local Government, wanda honorable councillor Binji, garin Binji da kewaye yake wakilta, Abubakar Umar Binji, shi ma yana wakilta executive chairman a wannan haɗuwa ta mu. Allah albarkaci rayuwa. Tun daga wakilin chairman har chairman har kansiloli har mai girma sarkin yaƙin Binji da ɗan majalisa, mun ji dai kiran Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi ya yi, a yi ƙoƙari. Farko dai muna addu'a Allah hore abin da za a yi layya. Allah shi hore, in an yi kuma a ba da wannan sadakar fatu layya fi sabilillah. To yan uwa jama'ar musulmi, a daidai wannan gaba muna tafe da jagoran wannan tafiya a madadin shugabanni na wannan ƙungiya, Sheikh Abubakar Ladan Mai Idigami, shine a yanzu zan gayyato ya hau wannan mimbari. Kada mu manta cikin malam.